Hello guys, barkanmu da saduwa a Hausa Code Academy.
A wannan bidiyon kuma za mu kalla yadda ake aiki da count ifs ne, mai s guda biyu kenan. Count ifs. A satin da ya wuce mun koya count if ne wanda ba s, if, yanzu kuma mai s, ifs. Zan so in baka kalla bidiyon da na yi akan if da ifs ba, ka je ka kalla. If da ifs suna da bambanci a Excel. So haka count if da count ifs su ma suna da bambanci. So yanzu a nan wajen an baka data ne kamar haka. Aka ce wannan sunan datan bai matching wannan aikin ba, ya kamata ya zama school ne. Let's say school database ko kuma mu sa school score sheet. So let's say sunan shi kenan. So yanzu a nan sai aka ce ga sunayen student ɗinka daga na farko har zuwa kan number 16. Hanifa ita ce na ƙarshe. Ga grade ɗinsu nan, grade da suka ci, ga kuma subject ɗin, subject ɗin ma daban-daban ne. Wannan maths ne, wannan science, ga English, ga waye, ga waye. So sai kuma nan male, female, gender nasu kenan. Wannan ɗan rubutun da ɗazu ne. So yanzu a nan idan kana so ka yi amfani da count if, shi count ifs ya fi count if. Aikin da yake shi ne zai taimaka maka wajen ƙirga abubuwa masu condition da yawa. Misali, kai ne sai aka ce maka mutum nawa ne wanda suka kai shekara 50 kuma ma'aikatan gwamnati kuma suna zaune a kudancin Najeriya kuma sun kai shekara 20 suna aikin gwamnati amma ba su da motan hawa. So wannan condition aka bayar da yawa haka. Bari in kalla ko zan iya tuna maganar da na yi. Sun kai shekara 50 ɗaya, suna zaune a kudancin Najeriya biyu, sun kai shekara 30 ko sun kai shekara 20 suna aikin gwamnati uku, kuma ba su da motan hawa huɗu. Condition ɗaya ɗaya har guda huɗu. Idan ka zo ƙirge sai ka samu wani shekaransa 50, ya kai shekara 20 yana aikin gwamnati amma yana da mota, baya cikin ƙirge. In ka samu wanda yake da guda uku bayi da ɗaya, baya cikin ƙirge. Biyu yake da shi bayi da biyu, baya cikin ƙirge. Sai wanda ya cika guda huɗun nan. Count if zai taimake ka, aikin count if kenan. So ba zallan sai a Excel a cikin makaranta ba, a cikin business ma akwai abubuwan da zaka sa musu sharuɗa sai ka ƙirga su based on wannan sharuɗa ɗin. So haka yake wannan aikin. So yanzu ka zo nan wajen, idan ka zo nan sai muka ce yanzu muna so, aka ce number of student who met ko who meet, sorry, who meet the criteria, wayanda suka cika wannan ƙa'idojin. Farko bari in sa ƙa'idan farko ya ci A. Bayan ya ci A kuma, ƙa'ida na farko ya ci A, ƙa'ida na biyu kuma a maths, ƙa'ida na biyu a maths, ƙa'ida na uku namiji. So ƙa'idanmu na farko ya zama A ya ci, ƙa'ida na biyu kuma A ɗin ba a kowane subject ba, A a maths. Kun ga wannan Hussein ɗin nan ya ci A ne, amma A ɗin a English ne. So kun ga bai cikin ƙirge, A a English ne. Muna son A ne a maths amma. So wasu mutane ne guda nawa ne a cikin wannan mutanen mu, mutum nawa ne suka cika wannan sharuɗoɗin? Duk da wannan aikin bai da yawa, kun ga datan ɗan ƙarami ne, amma ƙirga shi zai baka wahala. To ka yi imagining cewa kana da sheet ɗin a cike yake, yana da row, wayannan su ne row, yana da row haka, yana da row guda ɗaya har guda 1,048,576. So kana da data haka, ka cire na farko da na biyun nan, a ce su ne aka sa header, ta yaya za ka yi ƙirga mutanen da suke da wannan condition ɗin? Wannan aikin zai ɗauke ka shekara 3 ne da wata 6 da kuskure 2,000. So ba zai yiwu ba. A nan yanzu idan ka zo nan, in kana so ka yi wannan aikin, abin da za ka yi shine sai ka ce equal to. Idan ka ce equal to, sai ka ce count, bari in yi shi da capital letter, sai ka ce count if.
S da S. Wannan S ɗin yana gwada suna da yawa ne, plural ne, ba if ba ne, ifs ne, masu yawa ne, akwai conditions. Sai ka buɗe bracket. So idan ka buɗe bracket, to wannan ga argument shi ma da yake karɓa. Bari mu matso da shi gefe, ku kalle shi a nan. Argument ɗin da yake karɓa ya ce criteria range 1. Idan ba ku manta ba, a wancan wanda muka yi a satin da ya wuce, range ne farko sai criteria. To shi kuma ya ce har da sa 1 a nan. Wannan 1 ɗin yana gwada cewa kun ga aka sa 1 akwai 2 kenan. So yanzu farko sai ka duba, farko ina neman A tukunna, a ina A yake? A yana nan wajen ne, yana nan layin ne, layin saitin B, a saitin B kuma a saitin 3 a kwance. A tsaye yana saitin B ne, a kwance yana saitin 3. So B3 kenan. Na ƙarshe kuma yana saitin B ne shi ma a layin 16. So B3 ne zuwa B16 range kenan. Sai ka danna na farko, sai ka riƙe left click ɗinka, sai ka ɗan shafa har zuwa ƙarshe. Idan ka shafa shi zuwa ƙarshe, ka kawo range kenan. Sai ka sa comma. Bayan mun sa comma, sai ya ce mana criteria 1, sharaɗin farko. Sharaɗin farko shine ka zama ka ci A. Sai na danna kan A ɗin a nan. Na danna kan A ɗin a nan. Na yi bayani akan cewa za ka iya rubuta A haka. Satin da ya wuce za ka iya rubuta A haka. Za ka iya rubuta shi haka. Amma dai ka danna nan ta yadda in ka canza abun zai canzu. Sai na danna kai abun da yake cikin nan kenan, G4. Sai ka sa comma. Sai ya sake kawo wani abu a cikin nan wajen syntax ko wajen argument ɗin. Sai ya ce argument na biyu kuma criteria range 2. Ƙa'ida na biyu. A ina ne da a nemo ƙa'ida na biyu? Ƙa'ida na biyu shine maths ne. A ina aka sa subject ɗin? A nan aka sa subject a layin C. Kun ga nan saitin C ne. Shine inda subject suke, su maths, science, science, maths, maths, English suna C ne. Na farko ya fara a C3 ne. So sai ka danna nan shi ma, sai ka sake kawo range ɗin. In ka danna na farko, kai clicking a kansa haka, sai ka danna left click, sai ka shafa har zuwa science. In ka shafa har zuwa science ka gama, sai ka sa comma. In ka yi comma, ku duba nan formula syntax ɗinmu har yanzu. Abin da yasa nake muku karatu har da wannan abun shine in ka manta formulan, in kana kallon syntax ɗin za ka iya tuna me yake buƙata, sai ka sa masa abin da yake buƙata, shi kuma zai maka abin da kake buƙata. So criteria 2, doka na biyu ko kuma ƙa'ida na biyu. Ƙa'ida na biyu shine ya zama maths ya ci, sai ka danna inda aka yi maths ɗin nan. H4 kenan. Kun ga yana saitin H ne? Yana saitin H a sama, a tsaye yana saitin H, a kwance kuma in ka tafi a haka yana saitin 4 ne. Shine saitin 4. So shi yasa wajen ya zama H4. Kun kalla a formulan H4 aka kawo. Mun sa ƙa'ida guda nawa? Mun sa ƙa'ida guda biyu. Sai ka sake sa comma. Sai ya sake tambayan ka criteria range 3. Ƙa'ida na uku kuma a ina zan nemo shi? Ƙa'ida na uku kuma a nan wajen gender shine saitin D ɗinka na farko na saitin 3 ne. D3 kenan, saboda male na farko a nan yake. In ka danna haka, sai ka yi highlighting, ka ja, sai ka zo har ƙarshe, sai ka sa comma. Sai mene? Sai ka danna kan, sai ya ce criteria 3, ƙa'ida na uku, ya zama namiji, male. Sai ka danna male ɗin nan, sai ka rufe bracket, sai ka danna enter. Sai ya ce maza guda uku ne suka ci A a maths. An ci A a maths maza mutum uku. Allah ya sa an gane. Bari in ɗan sake maimaita maganar nan. An ci A a maths maza mutum uku. Mutum uku ne maza suka ci A a maths. Abin da fa yake nufi kawai kenan. Yanzu da zaka zo nan ka cire A ka mai da shi B, in ka danna enter, ya ce mutum ɗaya ne namiji ya ci B a maths. Idan ka fahimci wannan abun da na yi da kyau, assignment zan bayar, zan sa muku wannan sheet ɗin a cikin group ɗinmu na Hausa Code Academy. In baka cikin group ɗinmu, akwai link ɗin group ɗin a description ɗin channel ɗinmu nan, na channel ɗin kenan, ba na wannan bidiyon ba. Zan kawo ma a wannan bidiyon, zan sa a description ɗin bidiyon nan group ɗin YouTube, sorry, WhatsApp group ɗinmu. Zan bar maka nan ka nemo min mutum nawa ne suka ci B a science mata.
Kar na baka da yawa, bari in kawo ƙarshe. Mutum nawa ne suka ci F a English maza? Kai da ka nemo wannan da kanka in dai ka fahimci wannan karatu nan. Bari in sake sa shi a nan. Wannan kuma maza nake so. Sorry, maza ne nan, wannan kuma mata. Nawa ne suka ci F maza, nawa ne suka ci F mata a English? So bari in kawo ɗaya na ƙarshe. Mutum nawa ne suka ci C a science maza? Shi ne zan sake, shi na ƙarshen nan zan yi da kaina. Amma guda ukun tsakiyar nan assignment na bayar. Zan ajiye muku sheet ɗin haka yadda yake a cikin group ɗinmu. So a nan kawai idan muka ce equal to, a hankali sai mu ce count, bari in sa shi a capital letter, count ifs, sai mu buɗe bracket, sai ya ce criteria range 1. Criteria range 1 shine muna so ya zama C ya ci. To a ina ne jeren su C? Jeren su C shine a su B ɗin nan, grade kenan. A inda aka sa grade sai kai highlighting range daga na farko har na ƙarshe, saboda kwamfuta ya samu damar ɗirgawa, saboda zai ɗirge ne a cikin nan range ɗin. Comma, sai ya ce criteria 1. Me dokan farko, ƙa'idan farko? Ya zama nan ya ci C ya ci, sai ka danna kan inda aka sa C ɗin. Ka ɗan taɓa haka ya ɗan yi wannan layi layi yana kewayewa. Sai ka sa comma. Sai ya ce criteria range 2, bari in ɗan jawo shi kuna kallon shi da kyau abun nan. Bari in kawo shi nan. Sai ya ce criteria range 2. A ina ne range ɗin ƙa'ida na biyu? Ƙa'ida na biyu shine ya zama ya ci science. Subject kuma an jera su a nan C ne. Sai ka danna, ga su nan, ga jeren subject ɗin nan. Nan shine range ɗin, sai ka yi highlighting na shi kaf. Sai ka sa comma. Me ake so ya zama ya ci shine criteria. Wani subject kai? Science. Sai ka danna science ɗin, gashi nan. Shi ma zai kawo wani kala daban, yana ɗan kewayewa haka, wani layi kamar tafiyan electron. Sai ka sa comma. Sai ya ce criteria range 3. Ƙa'ida na uku kuma shine ya zama namiji. Ga layin maza nan D ɗin nan, sai ka yi highlighting ɗin duka inda aka sa gender ɗin, saboda kwamfuta ɗirga ya samu ya tabbatar da gender na namiji aka ɗauko. Comma, criteria, ƙa'idan shine ya zama namiji. Sai ka ɗan taɓa inda aka sa M ɗin nan, ka ɗan shafa shi haka, shikenan. Sai ka yi closing bracket, sai ka danna enter. Ya ce mutum ɗaya ne, namiji ɗaya ne ya ci C a science. Da ka iya bi a hankali ka tabbatar in kana so ka bi diddigi. To shine. Wannan bidiyo mun kawo ƙarshen shi a nan. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna mana like. Ta hanyar kawai da zan gane ka ji daɗi kenan. In na kalla likes yayi yawa a bidiyon, na san eh, bidiyon ya burge. Ka danna mana likes, ka yi subscribing wa channel ɗinmu, kuma ka tura wa abokanayenka wanda ka san su ma wannan bidiyon zai musu daɗi. Mun gode, mun gode, mun gode.